Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba. Abu mai daɗin kalla, wataran shi ke sa ƙwalla. Ido gwanin annuri ne, daɗi yake ji in ya ɓulla. Ita kuwa zuci in ta alkhairi ce, mai shi in ya zo sai an kalla. Abdu mai kyau da nagarta, kallonsa ba zai damu ba. Daji ba a yi masa shinge, mai kirki ba a yi masa ƙage. Kowa shuka shi zai tuge, mai kawa shi ne zai burge. Mai wayo ba a yi masa coge, macuci shi ne ke kwange. Ikon Allah, ikon Allah ne, to kenan bai zama wasa ba. Nagarta sirri ce, babu kalaman daga zance. Waye iya aiki zuwa da kai ya fi kwatance. Tsira da kafa ai ya fi a ce ka tsira a kwance. Hutun ɗan jaki ninsa shi ya fi marece. Nagarta da nagarta abin gani ta fi a koya.
Baka da wani amfani da kai ma gyara, ba na buƙatar ka.
Ya kamata ka yi haƙuri da wannan bambamin haka. Domin wanda ya tafi ya tafi, ka bari a yi masa sutura. In mataki ne na hukuma sai ka ɗauka.
To ai dole a ɗauki mataki, dole a ɗauki mataki. Ba zan taɓa bari rai ba tafi rai ba. Ba ita yadda za a in bar ɗana ya tafi a haka kamar dabba, dabba ma irin ta daji, ba zai yiwu ba. Ba dai ka zo ka ɗauke ɗanka ka tafi ka ɓoye shi ba, to ka sani rai ba tafi rai ba. Yadda wani ya bar duniya, dole haka Abdul ma zai bar duniya. Ko ta yaya kuma ko ta wata hanya wallahi. Ko ta wata hanya.
Malam Bala, ka yi haƙuri. Me ya amfani irin wannan furcin da kake? Wannan ya rasu ya rasu, ba zai dawo ba. Ka yi haƙuri, Malam Bala.
To naji, naji. To ya tashi bar mun ƙofar gidana. Ya tashi bar mun ƙofar, ba haka ba za a yi ɓatacciya wallahi. Za a yi ɓatacciya, in ba haka ba wata ma za ta bi wata yanzu.
Ɗaurawa tilas sai an masa gayya. Daɗi nasarar kiwo riba gun makiyaya. Dukkan magidanci tilas sai ya iya horo.
Dama muna zargin duk lokacin da ake zargin fashin kisan kai, abu ne mai wahala irin wannan abu mai tasowa.
Shi yasa bayan mun ɗauki rahoto a asibiti muka biyo ku har gida. Maganar da kake cewa wannan bawan Allah ya ɓoye ɗansa, maganar da kake faɗa ba gaskiya ba ne.
Shi da hannunsa ya je danƙa yaron nan a hannun hukuma. Yanzu haka yaron nan yana hannunmu, muna ci gaba da bincike.
Wane irin bincike kuma za ku yi? Bayan shaidu suna yawa sun yawa. Yaran da aka kashe ɗana a gabansu suna kallo. Wanda bincike ne kuma?
Tsarin aikin ɗan sanda ne a haka. Duk magana da bata je gaban kotu an tabbatar da laifi ba, ko da a gaban ɗan sanda aka aikata laifin nan, sunan aikin da ɗan sanda yake yi bincike.
Saboda haka a daure a lallashi zuciya a je a wani yaro sutura.
Sannan a yi wa doka biyayya, a jira abin da bincike zai tabbatar. Ɗaukar mataki a hannu shine mafi matsalar abin da zai faru a ƙarƙashin wannan lamari, domin sabon laifi baya narkewa a ƙarƙashin tsoho.
A kashe mun ɗana, ku je ku haɗa baki, sannan a hana ni magana. Dama an gaya min kada in yarda da wata hukuma da ku za a haɗo baki a zo a cuce ni. Dan an san ni talaka ne kawai. Da haka ina so ku sani, in har matuƙar ba ɗana na gani da ido na abin da kuka faɗa ba, ba zan taɓa yarda da ku ba. Ba wata magana gaskiya a ciki.
Hello? DPO? Okay, to yanzu? Eh, na to. To, DPO ya kira ni yanzu.
Okay.
Ya ce duk inda nake in bari in zo, yana nema na office.
Okay. Okay.
Dama mana. Dama mana. Ba ga irin ta nan ma.
Haka ake gaskiya ba gashi nan ba. Da yake shi mai kuɗi ne, wani DPO yana kiransa. Haka zan yarda da ku.
Ɗaurawa tilas sai an masa
Alhaji, ina ka tsaya ne kai lattin zuwa haka? Muna ta jiranka.
To ranka dai, wallahi ina ta zuci zuci in taho, kuma muna tare da su a asibiti. Mun taho tare, ka san yanayin hanya, sai muka samu cunkoso na hanya, abin da ya sa na samu matsala hanya kenan.
Matsalar ita ce yaron da ake tuhuma da laifi ne ya yanke jiki ya faɗi. Amma sakamakon jinkirin zuwanka da wuri ya sa na sa an ɗauke shi an kai shi asibiti domin duba rayuwarsa.
Ranka daɗe, ɗan nawa ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, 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 mun gode maka da wannan kaddara da ka saka mana. Allah, wannan jarabtawa ce kake jarabta mu. Allah ya sa mu ci jarabawa.
Ranka daɗe, wato ana ta wani yunkuri na ɗaukan fansa tsakaninmu da Alhaji. To amma alhamdulillahi na yi iya ƙoƙari na yi control ɗin wannan tamfa ɗin. Wannan ya faru ne sakamakon labari da muka ji. Wai an ce shi Alhaji ya ɓoye ɗansa.
Waye wanda ya ce an je ɓoye yaro?
Ranka daɗe, gayyen yaran fa da aka yi kisan akan idonsu su suke faɗa mana. Domin sun ga lokacin da shi Alhaji ya zo ya ɗau ɗansa ya sa a mota ya tafi da shi.
Wai shin dama ita fita da yaro a mota babu abin da take nufi illa tafiya da shi a ɓoye?
Haba yallaɓai, duk ga alamu nan sun nuna kafin mu zo wajen fa an ce ya ɗauke shi. Kuma ga shi mu zo nan ka ce ya yanke jiki ya faɗi. An tafi da shi asibiti. Yallaɓai, gara ka gaya mana gaskiya.
Kaga Alhaji, babu zancen talaka ko mai arziki a wajen hukuma. Don haka kana wasuwasi kuma kana ganin kamar abin da aka gaya ma gaskiya to ba gaskiya ba ne. Don haka yanzu ina ganin tun daga ka gashi gani. Matsayina na jami'in tsaro da nake riƙe da kes ɗin. Ku tashi gaba ki ɗayan ku mu tafi asibiti don ku tabbatar da gaskiyar al'amari.
Yauwa.
Yayi?
Yayi.
To mu je.
Yayi.
Ɗaurawa tilas sai an masa gayya.
Wannan ba sabon abu ne a gunmu ba. So da yawa idan an samu kes ɗin kisan kai, akan samu irin waɗannan matsalolin. Wannan ba sabon abu ne a gunmu ba.
Wato wallahi yallaɓai, raɗaɗin mutuwan nan wannan mutumin sai dai kawai ya ce dan ɗansa aka kashe. Amma ni na ji raɗaɗin mutuwan nan kuma na jimanta, amma bai fi yin tausayawa ba.
Kafin zuciya ta yi sanyi, ana cin karo da irin waɗannan matsalolin. Wato abin da nake so ka gane Alhaji, duk lokacin da aka zargi naka da irin wannan lamarin, dole ne sai ka toshe kunnenka daga jin irin kalaman da za ka ringa ji marasa ma daɗi. Yanzu abu ɗaya nake so Alhaji kai min. Ina so ka kwashi iyalanka. Inda yiwuwa ku samu wani waje can daban ku killace kanku. Ka gane? Daga anguwar da kuke. Saboda yawan gudun abin da zai je ya zo a tattare da ku.
Babu damuwa, za a yi hakan yallaɓai. Na gode, za a yi.
Baba, don Allah ka taimaka ka fitar da ni daga cikin kuncin nan. A daji nake cikin wahala da kuma sanyi. Duk lokacin da za a bani abinci, kafin a bani sai an min dukan tsiya. Wallahi abincin ma baya ciwa. Baba, ka taimake ni don Allah.
Mun yi maganar fari ka yi shiru ko? Duk da dai shirin naka ba damuwar mu ba ne, domin kai kake da buƙata a wajen mu, ba mu muke da buƙata a wajen ka ba. Mu abin da za ka ba mu kuɗi ne, kuma dama muna da su. Mu kuma mutum za mu baka wanda ko da bayan shi kana da wani. Amma wanda kake da shi ɗin ba shi ne a hannunmu ba. To ka sani daga wannan maganar wallahi ba za mu ƙara neman ka ba sai dai ka neme mu. Ɗanka ba zai wuce kwana 3 a hannunmu yana raye ba. Don mu ba masu gadi ba ne kuma ba matsayatan masu garkuwa ba ne.
Baba, ka ji abin da suke faɗa, wai za su kashe ni. Don Allah baba ka cece ni daga wannan rayuwar da nake ciki, wallahi ba zan sake abin da nake yi ba, daga yau na yi tabbatin nutsuwa. Don Allah ku taimake ni, ku yi haƙuri. Wallahi ni maraya ne, baba ta Allah ya mata rasuwa tun ina yaro.
Kai! Zan fasa ma kai da bindiga.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan.
Alhaji ya haƙuri.
Haƙuri, mun gode Allah.
Allah ya ji kansa, Allah kuma ya kiyaye gaba Malam Bala.
Amin ya rabbal alamin.
Hukuma na jan hankalinka kuma tana tabbatar maka da cewa ba za a zalunce ka ba. Malam Bala, amma fa kai ma dole sai ka yi biyayya da tsarin doka.
To, ranka daɗe, tun daga ɗazu, daga faruwar wannan al'amarin har zuwa yanzu, mene wanda yake ta doka?
Alwashin ɗaukan fansa da kai.
Wallahi ranka daɗe, ko sau ɗaya Ban furta kalmar ɗaukar fansa da bakina ba. Kawai dai ni ina roƙon hukuma a ɗaukan ma ɗan nan hukunci kamar yadda aka kashe ɗana, shi ma kashe shi.
To ina so ka sani wannan maganar da kai ita kanta ɓarna ce. Abin da muke so ku sani shine ga baki ɗaya ɓangarurrukan guda biyu, kame baki da kuma natsuwa ga irin maganganun da za a yi shi muke buƙata.
Ranka daɗe, wato na kama bakina kenan na yi shiru, na kame kamar wato ba a cutar da ni ba kenan.
Ina so ka sani kamar yadda ka faɗa, eh, kamar hakan ne. Domin maganar babu abin da za ta fansar illa kamar ƙara hura wuta ne da kuma tashin rigima.
Shikenan, insha Allah ba zan ƙara cewa komai ba, kuma na koma gefe in saurari abin da hukuma ta yi.
In kai haka za ka taimake mu mu a matsayinmu na hukuma da muke bincike, kuma za ka taimaki kanka. Sa'ilin nan jama'a za su yaba da irin ƙoƙarin da kai da haƙurin da kai, kuma gaskiya za ta tabbata. Kuma da ka kyauta mana, da na ji daɗin wannan wallahi. So mun dukkaninku ba yaro ƙarami, kuma kowannenku mai faɗa ne a ji. So abin da muke buƙata kenan, in kun yi magana ta zama ɗaya, kada kuma magana ta ringa yaɗuwa. Mu a matsayinmu na jami'an gwamnati muke buƙata ba zaman lafiya da kwanciyar hankali da bin haƙƙin al'umma shine namu. So kai hakan, in kai hakan zan ce na gode maka.
Wannan bidiyon shine bidiyon da suka ƙara turowa.
Kaga, dan Allah, dan Allah na gaya maka, dan Allah na maka magiya. Kar ka ƙara nuna mana bidiyon yaron nan. Dan Allah na gaya maka, kar ka ƙara. Don me?
To dan Allah Baba Haru, dan Allah idan ban nuna muku ba, dan Allah waye zan nuna dan Allah?
To ka nuna mana. To da ka nuna mana, menene mu fi amfani nuna mana? Na farko mu ba mu san mu maganin komai akan wannan ba. Wannan taron namu duk taron yuyuyu ne. Yanzu to yadda muke nan yanzu a ce mu haɗa naira 100,000 ma ba mu isa mu haɗa ba, balle naira miliyan 100. To me ya amfani nuna mana? Saboda haka da nuna mana da rashin nuna mana duk ɗaya ne. Wai ka ƙwalla wa na cikin kabari kira.
Haba Haru, a matsayinka na ubansa, ko da baka da abin da za ka haɗa a tura masa, ai ka yi masa addu'a ko?
Yanzu wada ba na masa addu'a ne? Ai na addu'a. Kai, bari ma in gaya muku ji. Idan fa an bi in an bi ta daka daga fa ta kure kan sha kashi. Idan fa aka biye masa ma, wallahi addu'a ma sai a ce ba za a yi ba. In dai a hali ne irin nashi, wallahi addu'a ma sai a ce ba za a yi ba.
Maganan Baba Haru fa gaskiya ne. Allah ya tsare mu aikata abin da babu yardan iyayenmu a ciki.
Amin. Amin. Kaga dan ustazu nan.
Haka ne kan.
Dan ustazun gidanmu kenan.
Eh, wannan fa gaskiya gaskiya ne fa. Domin ya kai kansa inda in har za a bashi abinci sai an doke shi. Sakamakon da yana cin abinci ne yana shan fanka da AC.
Oho, oho.
Ai ko jaki ma kafin a riƙe shi ake bashi abinci. Don ko aikin da ake sa shi ma sai an bashi abinci ya ci tukunna.
Ka ji ko?
Amma Dan Allah Baba Haru, dan Allah ku duba ku gani fa.
Ka ji ko?
Wannan karan fa wannan bidiyon ya sha bamban da wancan bidiyon da ake turo mana.
Kai.
Ina neman haɗin kanku dan Allah. Ku taimaka min dan Allah mu samu baba gaba ɗayan mu mu je mu bashi haƙuri. Ina gani wannan karan wallahi idan ya ga bidiyon nan, wallahi ina ganin zai taimaka ya wani abu akai.
Kai, wallahi baka saka sani kuka ba. Idan so ka ce in ga bidiyon nan ne to sa masa kuka, Allah ba zan kuka ba. Baka saka sani kuka ba wallahi. Baka saka sani kuka ba. Allah ba zan kuka ba. Baka saka sani kuka ba.
Kun riga kun makara. Sau 10 in za ku zo min da wannan magana ba za ku yi nasara ba. Tun da dai ɗan uwanku ne, idan kun yi mishi addu'a abu ne mai kyau. Idan ma akwai wata gudunmawa da kuke da ita da za ku bashi, ku je ku bashi gudunmawa. Magana da Haru ya faɗa gaskiya ne, kuma magana ce mai kyau. Idan ka biya ta Mamman ko addu'ar ma ba za ka yi mishi ba. Amma wallahi duk wanda ya tinkaro ni da wannan magana sai ransa ya ɓaci. Kun ji na gaya muku.
Nagarta ta fi nagarta, an cire zancen gizo kenan. Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire tsoro.
Alhaji,
Ranka ya daɗe.
Ka ga wannan yaron?
Tabbas na gan shi.
Ka tabbatar da cewa da shi ne wanda aka samu matsala tsakanin shi da ɗanka?
Babu shakka, na ga shi ne tabbas.
Shi ne?
Shi ne.
Ka tabbatar da haka?
Na tabbatar da haka.
Corporal.
Sir.
Ɗauke shi kamar da shi sai.
Okay, sir.
Alhaji. Zan maka rantsuwa ba don ka yarda da ni ba, sai dan in maka probing ɗin gaskiya da gaskiya ta. Wallahi, wallahi. Wannan yaron bai kwana a ko'ina ba idan ba a hannunmu ba a cikin wannan division ɗin. Idan ban da faɗuwa da yi suma, wallahi babu inda aka kai shi. Wannan shine gaskiyar al'amari. Don haka, ka daina yadda da jita-jita da wasu kalamai wanda za su janyo tashin hankali ko kuma ɓatanci ko kuma rigingima a tsakanin al'umma.
Ranka ya daɗe, ai ko baka rantse min ba, wallahi na yarda. Tunda gashi a gabana na gashi da idona.
Kuma ina so in sanar da kai, wallahi yanda wannan alhajin ya yi, yanda ɗa yake da shiga rai, ina mai tabbatar maka in ba dan yana son gaskiya da gaskiya ba kuma yana da adalci, ko ni ba lallai ba ne na iya aikata abin da ya yi a matsayina na jami'in tsaro, a matsayina na hukuma. Ina so in tabbatar maka da cewa ya nuna nagarta da dattaku da kuma tsoron Allah a cikin zuciyarsa, domin da hannunsa ya ɗauko wannan yaron ya kawo shi cikin wannan division ɗin. Bawan Allah nan ya furta da bakinsa a duba wannan lamarin abin da ya faru, kuma a ba mai gaskiya gaskiyarsa, mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa.
Yanzu yallaɓai, ni duk ba wannan ba. Yanzu a ina aka kwana?
Inda aka kwana shine ka je ka ja kunnen iyalinka da su guji furta kalami waɗanda ba su dace ba ga dangin wannan yaron da ake zargi. Wannan shine abin da zan gaya maka.
To, shikenan. Yanzu to yaushe ne za a tura mu kotu?
Sai ka yi haƙuri kuma wannan sai mun kammala aikinmu. Domin mu kanmu mun fi ka son mu ga cewa mun kammala aikinmu, mun tura ku kotu domin a yanke abin da ya kamata a yanke. Dan ba mu za mu yanke ba, mu bincike ne namu, mu tabbatar da gaskiyar al'amari, mu rubuta, mu fayilin, mu tura wa alƙali, alƙali ya yanke. Wannan shi ne.
Gaskiya an cutar da ni. Allah ya isa.
Ka gaya min gaskiya duk abin da na tambaye ka. Saɓanin haka za ka gane kuranka a wannan wajen. Domin yadda mahaifinka ya ɗauko ka ya kawo ka, ya kawo ka ne domin a bincike a tabbatar da gaskiya. Ya baka ilimi ingantacce, ya baka makwanci mai kyau, ya shayar da kai, ya tufatar da kai. Maimakon ka saka masa da alheri, sai kuma ka nemi ka saka wa ‘yan uwanka, danginka da shi kansa mahaifinka da iyayenka da ɓacin rai. Ina so in sani, ka gaya min gaskiya. Ƙin gaya min gaskiya zai sa ka shiga ɓacin ran da baka taɓa tunani ba. Menene ya haɗa ku faɗa kai da abokin tafiyarka?
A kan lido ne.
Lido ne. Dama idan kun fito yin irin wannan lidan naku, kuna tanadan makamai ne ku ajiye a jikinku saboda irin wannan ranar?
Ba mu da makami.
Ba ku da makami? To a ina ka samu wuƙar da ka birma masa?
Gaɗe ta Nafi'u mai rake ce.
Wuƙar Nafi'u ne ya baka aranta ko kuma zuwa kai kawai ka zara a wajen raken Nafi'in ka zo ka birma masa?
A'a, bacin an fashe ne na ɗauki wuƙar, don har sai da ya biyo ni ma a guje, amma kafin ya kama ni har na caka mai wuƙar. Tsautsayi ne kawai ya sa na caka masa. Abokina ne fa, ko faɗa ban taɓa yi da shi ba.
Lallai kuwa gaskiya ne, ba ku taɓa yin faɗa da shi ba, amma yanzu ga shi ka kai shi lahira. Baya duniyar gabaki ɗaya, ka kai shi lahira ta silarka. Babanka mai adalci ne, mai kuma son gaskiya, mai kuma son zaman lafiya. Kuma muna faɗa a gabansa, a gabanka, da muna samun ire-irensu, da wannan abin da kai da ba a yi shi ba. Domin ya kawo ne domin a tabbatar da gaskiyar al'amarin abin da kai, in hukunci ya hau kanka ya hau kanka. Ba kuma don baya son ka ba. Saboda kai kuma ka ƙi yadda ka ɗau ƙadamin da ya ɗora ka na gaskiya da gaskiya na tarbiyya. Yanzu duk hukuncin da ya hau kanka, kai ka jawo wa kanka, ba mahaifinka ba ne. Domin in mahaifinka yana da wani interest a kanka ba zai kawo ka ba, ɓoye ka zai. Amma yanzu ya kawo ka don a yi maka hukuncin da ya dace a kanka. Mu kuma aikinmu mu rubuta, mu tura ka kotu, kotu kuma ta yanke maka hukunci daidai gwargwadon abin da ka aikata in bincike ya tabbatar da gaskiyar al'amari.
Malam, ya sunanka?
Ni sunana Ahmad.
Ahmad. A gabanka aka yi faɗan da Abdul ya soki Ahmad da wuƙa?
Eh, a gabana ne.
Ka tabbatar da gaskiyar al'amari, ba labari aka baka ba?
Eh, na tabbata akan ido na akai, ba labari aka bani ba.
Ina so ka gaya min gaskiya da gaskiya, yaya al'amarin ya faru?
Ana ludo ne sai Auwal ya nuna ya ci ɗan Abdullahi. Daga nan sai rigimar ta fara sa'insa. A ƙarshe sai Abdul ya fita da gudu ya je ya ɗauko wuƙar raken Nafi'u sannan ya burma masa a ciki.
Ka tabbatar da wannan shine abin da ya faru?
Eh, shine abin da ya faru.
Amma me yasa kuka je kuka gaya wa baban Abdullahi ya je ya ɓoye shi?
Tabbas mun faɗa, amma ba cewa muka yi ya je ya ɓoye shi ba. Cewa muka yi mun gansu sun fita a mota.
Tabbas ya fita da shi a cikin motar?
Eh, na tabbata na gan shi.
Ci gaba da rubutunka.
A dama na kira ku ne ko da ke akwai abin da ba sai na gaya muku ba. Sai dai muhimmin abu shine ina so in sanar da ku akan cewa mun riga mun gama duk binciken da ya kamata mu yi. Mun kammala shi.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Yawwa, wannan shine.
To amma ranka ya daɗe, yaushe za a kai mu kotu?
Alhaji, me kake ci na baka na zuwa?
Amma ni ranka ya daɗe, ai ni ba zan iya tura mu kotu yanzu yanzu ba. Domin in ga yadda za a yanke hukunci wa nafsi bin nafsi.
Ai tunda har mu a matsayinmu na jami'an tsaro muka gama bincikenmu, komai ya kammala a hannu a ƙasa kuma mun rubuta shi har an riga an tura kotu. Ina mai tabbatar maka da cewa gobe yanzu Allah yarda kotu ma ta riga ta gama yanke duk abin da za ta yanke. Wannan shine magana.
Ina wannan shikenan guda ɗaya a duniya, shikenan guda ɗaya a duniya, sana cikin wannan bala'in.
Ka kwantar da hankalinka, Alhaji. Kuma in Allah da zai zama ya zama sai dai labari. Tunda hukuma ta shigo kuma har an shigar kotu, kuma gobe yanzu kotu ta riga ta gama yanke abin da za ta yanke. So mu zuba wa sarautar Allah ido da kuma abin da hukuma ta kotu za ta yi. Eh, wannan shine abin da za ci. Allah dai ya sa a ɗauki haƙuri da juriya na duk abubuwan da suka faru.
Yallaɓai, haka ne. Abin da ya faɗa gaske ne. Wanda ya kashe a kashe shi. An tanada haka a addini. Ni kawai abin da zan yi addu'a ce, wannan ƙaddara ce ta riga ta faɗa masa. Allah mu kuma ya kare mu.
Allah sa a yi hukunci da Allah ya ginda hukunci. Wannan nafsi bin nafsi. Wannan hukunci shi kaɗai ne zai sa zuciyata ta yi sauƙi wallahi.
Ba don mutuwa ba da kowa sai ya cire
Za ku kuma zai tabbatar Allah ya gane.
Shikenan. Allah ya sa.
Amin.
Nagarta, nagarta, nagarta ikon Allah ce. Wa zai ki nagarta, ku ce ba zai zama mai riba ba.